Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwana 'yan Najeriya. Sunana Khalid, kuma ni ma'aikacin lafiya ne, wato a ɓangaren sarrafa magunguna na bature, wato pharmacist. Ina magana da ku daga nan birnin Milan da yake ƙasar Italiya, wanda ita ce ƙasa da ta fi yawan wato waɗanda suka kamu da wannan annoba ta coronavirus a duniya gabaki ɗaya bayan China. Ina so na yi jan hankali ga 'yan uwa 'yan Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya akan wannan annoba ta coronavirus. Wato abu na farko, ina so na yi jan hankali zuwa ga 'yan uwana al'umma 'yan Najeriya su fahimci cewa wannan ciwo, wannan annoba fa gaskiya ce. Wannan annoba gaskiya ce, babu wani batun makirci na ƙasashen arewacin duniya ko kuma, sorry, ƙasashen yammacin duniya ko kuma makirci na ƙasar Amurka. Cuta ce tana yaɗuwa, bata bar kowa ba, ba ruwanta da wane ne kai, baƙar fata ne ko farar fata, wani addini kake yi, kowa kama sa take yi. Saboda a halin da ake ciki yanzu, a yanzu ɗin nan yau inda nake muku magana, satiya na huɗu kenan ina wato abin da ake cewa zaman kaɗaita, zaman self isolation kenan ake cewa ko, saboda kare kai daga kamuwa daga wannan cuta. Kuma doka ce wadda gwamnatin ƙasar Italiyan ta sa, dole kowa ya zauna a gida domin rage yaduwar ita cutar. A halin da ake ciki yanzu a ƙasar Italiya, mutane sama da 6,000 sun riga sun rasu, sun mutu daga wannan ciwo. Kuma abin takaicin shine mafi yawancinsu idan sun mutu, saboda akalla a rana ana samun sama da mutane 600 wanda suka mutu daga cutar. So abin takaicin shine sai dai a tattara su a je a ƙona gawar, saboda babu guran da al'ummar da za su ma taru su musu kamar me ake cewa a su al'adarsu haka dai ta in an mutu babu, saboda ciwo ne wanda in ka zo kusa da wanda ya mutum ma, kai ma za ka iya shaƙa, za ka iya ɗauka. Kuma a yanzu halin da ake ciki, sama da mutane 63,000 a nan Italiya kawai sun kamu da ciwon. Kuma a rana akalla abin da ake rahoto yake tabbatarwa shine akalla a rana ana samun sama da mutane 6,000 wanda suka kamu da ciwon anan. So mutanen mu su fahimci cewar wannan ciwo gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Gashi nan zahiri muna gani a Najeriya a hankali abin da ya faru a nan Italiya. A nan Italiya an fara ne da mutane biyu da suka zo daga ƙasar China, Wuhan, inda abin ya fara faruwa. So yanzu ana da mutane sama da 6,000 da suka kamu da ciwon. To a Najeriya the same thing, abin da ya fara faruwa kenan, mutum ɗaya ne zuwa biyu, yanzu ana da sama da mutum 30 wanda already mutum ɗaya ya rasu daga wannan ciwo. So gaskiya ne, mutane su fahimci wannan, saboda sai ka fahimci abu kafin nan kama sanya za kai maganinsa. So gaskiya ne, wannan ciwo gaskiya ne, babu wani batun conspiracy theory. Saboda a halin da ake cikin yanzu a jiya, saboda tsabar likitocin nan ƙasar Italiya sun yi kaɗan su kawo ƙarshen abin, wato likitoci daga ƙasar Cuba aka kawo, ɗaruruwa likitoci daga ƙasar Cuba aka kawo nan Italiya don su taimaka wa ma'aikatan lafiyar nan su kawo wato su ƙoƙarin shawo kan abin da yake faruwa. Kuma abin da mutum zai yi wa kansa wato kamar nasiha shine, idan ƙasashen duniya da suka ci gaba irin su Italiya, Birtaniya da Amurka suna nan suna fama da ya za a yi kawo ƙarshen wannan ciwo, to saboda Allah ina ga ƙasa ta Najeriya, ina ga ƙasashen mu na Afirka wanda sunan suna da wato harkar lafiyarsu sosai, suna da wato technology, kimiyya ta fasaha ta fahimtar me yake faruwa, amma still har yanzu Allah bai ba su damar gano menene asalin ya za a yi rigakafin abin ba. To ina ga 'yan uwana 'yan Najeriya? So na farko shine a fahimci cewar gaskiya ne, gaskiya ne. Nan ƙasar inda nake, garin Milan, gari ne wanda yake da hayaniya sosai, akwai yawan al'umma, yawan jama'a, ana ta business, ana ta harkoki kullum ba dare ba rana, babu kuma batun sati, weekend. To amma yanzu shiru kake ji, kowa ta kansa yake. So 'yan Najeriya su fahimci wannan, don Allah a fahimci wannan, a sanarwa al'umma gaskiya ne abin yana faruwa.
Sannan kuma abin da nake so al'umma su ƙara fahimta shine akwai hanyoyi na yaduwar ita wannan ciwo. Shine yayin da shi wanda yake da ɗauke da cutar, tun ba ganin ta kake ba, virus ce, yayin wanda yake da ɗauke da cutar yayi tari ko yayi atishawa a kusa da kai, ka shaƙa, za ka iya ɗauka. Sannan yayin da idan ƙwayar cutar tana hannunsa, ya taɓa wani waje wanda kai ma ka je ka taɓa, kuma ka kai ci abu ko kuma ka taɓa wani abu da za a ci da hannun ba tare da ka wanke ba, nan ma za a iya yaɗa cutar. Alamominta shine farko za ka fara abu ne kamar mura-mura hakan nan, ɗan tari da atishawa da maybe yoyon majina. Sannan abin idan ya yi kamari shine za ka ga numfashin mutum yana nema ya ɗauke, wanda shine a hankali zai shafi jikin mutum, ciki ɓangaren hanta da ƙoda da numfashi, wanda an akasi ya zo shine sai mutum ya mutu, ya rasu. Allah ya kiyaye. Sannan akwai hanyoyi da al'umma da aka, wato hukumomin lafiya suka zayyanar cewar mutum zai iya yi ya kare kansa. Na farko shine tsafta, tsaftar muhalli da tsaftar kanka, tsaftar kuma me zaka ci. Wannan suna da matukar mahimmanci. Sannan akwai batu na tazara tsakanin al'umma, wato a guji cunkoso, cunkushewa a waje guda. Ringa ba da tazara a duk inda kake, saboda baka sani ba, ba gani zaka yi kuma ba sani zaka yi ba, wato wanda yake ɗauke da cutar, in cutar ba ta yi kamari a jikinsa ba sosai. So a ringa ba da tazara tsakanin al'umma. Shi yasa za ku ga cewar makarantu yanzu duka an ce an rarrafe a Najeriya. So wannan shine babban dalili, saboda cakuɗeɗeniya a waje guda yana daga cikin abubuwan da yake ƙara ƙaruwar yaɗuwar cututtukan. Sannan akwai batu na wanke hannu, wanke hannu da sabulu yana daga cikin abubuwan da suke kare yaɗuwar cutar. Wanke hannu da sabulu kafin a yi duk wata ma'amala ta ciyayya, cin abinci da sauransu. Sannan yana da kyau mutane su fahimci cewar wannan chloroquine da ake cewa ake ta yadawa cewar wai tana maganin wannan coronavirus fa ba gaskiya ba ne. Chloroquine ba rigakafi ba ne. Har yanzu ma'aikatan lafiya da kuma masu bincike suna nan suna ta bincike akan gano menene zai zama wato kamar rigakafi, vaccine na ita wannan ciwo, amma har yanzu ba a gano ba. So mutane su fahimci cewar chloroquine akwai abin da a kimiyyance ake cewa wato kamar gwaji, abin da baka da tabbas ka gwada ka gani ko zai yi aiki. To shine abin da ma'aikatan lafiya suke yi yanzu, su gani idan waɗanda aka yi reporting already, aka yi gwaji aka tabbatar suna da cutar, me za a ba su, wanda dai tunda har yanzu ba a gano me maganinta ba kuma ba a gano me rigakafinta ba. So a ba su a gani ko za su rayu ko kuma maganin zai aiki a kansu. To shine abin da ake ciki yanzu. So mutane su daina cutar kansu suna shan chloroquine, wanda an ce har wayansu ma ana samun matsaloli wanda suna poisoning ɗin kansu da ita wannan chloroquine. To wannan shine abin da ya kamata al'umma dai su fahimta, su gane a halin da ake ciki yanzu. A kiyayi yaɗa jita-jita, sannan a kiyayi shan abin da ba shi ne ba. Sannan kuma ina so na yi jan hankali ga gwamnatin Najeriya. Wannan abu da ya faru ko yake faruwa a Italiya, haka ya fara faruwa kamar yadda case ɗin Najeriya da ɗan mutane ɗaya, biyu. To amma yanzu ga abin da yake faruwa. So na fahimci cewar abin ya fi yaɗuwa ne a garuruwan Lagos da Abuja. Idan gwamnatin Najeriya tana so ta yi maganin wannan abu da wuri, wato a rage yaduwarsa, inda hali a rufe waɗannan garuruwa, Lagos da Abuja, a rufe, a rage wato tafiye-tafiyen mutane, saboda baka sani ba waye yake ɗauke da ita, waye ba ya ɗauke da ita, tunda a farko ba gani kake ba, ganin ta kake yi ba. A rufe wayannan ƙasa birane, saboda abin da Italy ta fara yi kenan a nan. Wato akwai ruwa da ake ce musu red zone, wanda su abin ya fi kamari a farko farko, nan aka fara rufewa kafin daga baya aka fahimci mutane still suna sneaking, sai su fice ba a sani ba. Su abin ya fara ƙara yaɗuwa a ragowar garuruwa, shine ya jawo da cewar ƙasar Italiya ta rufe garin gabaki ɗaya, yanzu ba fita ba shiga a ko'ina. Sannan gwamnati tabbatar cewa duk waɗanda suka dawo daga ƙasashen waje, especially irin su Amurka, Daga Italiya nan, daga Birtaniya, saboda na fahimci cewar mutane da yawa daga Birtaniya sun kawo ciwon sosai nan Najeriya. So gwamnati ta tabbatar ta killace su at least for kwana 14, sannan an a musu gwaji. In an tabbatar ba su ɗauke da cutar kan nan, a bar su shiga cikin al'umma. In ba haka ba, Allah kaɗai ya san irin illar da wannan annoba za ta yi a ƙasar mu Najeriya. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan cuta. Bisalam.